إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 28 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 29 ga watan 12 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 983 jiran karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga ganin cibiyar mu ta ilimi ta Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadith Salafiya, Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya asasa ta ne kadai dan da awashi da fatan Allah i da nufi. Allah kuma shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Muna babu a kitab fadail ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, babu zikiru Usama bin Zaidin, babun da ke ambatan manaqib na Usama dan Zaid radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda. Aje mun karanta hadisi da aka samo daga shi dai Usama dan Zaid cewa annabi kan ɗauke shi da sayyidina Hassan, yana cewa ya Allah, ina ƙaunar wa'annan yara guda biyu, Allah ka ƙaunace su. Ina fata kun fahimta, wanda ya nuna matuƙar yadda manzon Allah ke son Usama ɗan Zaid. An fahimci wannan? Allah ya samu dace. To wannan karatu kamar da muka ji shi haka, mun sha karatu mu ce wasu suna samun inhirafi da ɓata ne daga gazawa wajen fahimtar nasoshi ko karatuka. Ana samun inhirafi da ɓata wajen, wato da an faɗi falalar wani bai nuna wani kuma bai da wata falala. Da an faɗi falalar wani bai nuna wannan kuma shi da ba faɗa ba a baka faɗa mai baka magana. Na sha kawo muku baitin Ibn Taymiyya: wali kullihim qadarun wa fadlun sadi'un, lakinna mas-siddiqu minhu akbar. In ka kalli sabon kowa akwai tashi falalar da za mu karanta insha Allah ta'ala. Yanzu wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga Usama da wane Al-Hasan, cewa ya Allah, ina son waɗannan yara guda biyu, Allah ka so su. Yanzu wannan yana cewa annabi baya roƙon Allah ya so Husaini da Muhsin da Ummu Kulsum yana Fatima. Kun fahimta? Kaga suna ciki, ba ma su ba, duka ƴaƴan musulmi Allah annabi yana fatan Allah ya so su gaba ɗaya. Amma wannan ta'akid ne, ƙarfafa wannan sifa ne akan waɗannan yara guda biyu kawai, amma ba wai an fidda sauran ba ne a ciki. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wannan kuma sai a cigaba da saura dan an faɗi falan cewa ne kamar da makaranta abin nan Abu Ubaida ibn Jarrah cewa aminu hadhihi al-umma, cewa shine aminu umma. To sauran sabai su ba aminai ba ne? A'a, siffa ta menene? Amana ta fi ƙarfafa a wajen shi, shi sa aka faɗa haka.
Qur'ani cike ke da wannan abu. Wa zkur fi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan. To sauran annabawan fa laysu bi siddiqina? Eh, wa zkur fi kitabi Isma'il innahu kana sadiqal waqadi wa kana rasulan. Sadiqal waqadi. Sauran kuma ba sadiqal waqadi ba ne? Kun fahimta? Wa zkur fi kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana. To sauran fa su ba haka ba ne? Amma wannan ana faɗin wata siffa ce da ta bayyana sosai a jikin wani sai a faɗa. To bai nuna wancan kuma bai da wani ƙadar mushtarak na wannan daraja ɗin da wannan abu. In ku fahimci wannan za ku iya fahimtar waɗannan sabon da sauran matsaloli da yawa a rayuwa. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Wa hadisi na gawa ke cewa mun kanta a maza mai ta ce wa qala Nu'aymin an Mubarakin an Mubaraki qala akhbarana Ma'mar an az-Zuhri qala akhbarani mawla li Usama ibn Zaid anna al-Hajjaj bin Ayman bin Umm Ayman wa kana Ayman bin Umm Ayman akha Usama bin Zaid li ummi wa huwa rajulun min al-ansari fara'ahu Ibn Umar lam yutimma ruku'ahu wala sujudahu faqala a'id. Wannan hadisi da isnadin sa har zuwa ga wani ce maula usli Usama bin Zaidin, bararren bawa na Usama dan zai ce annal Hajjaj bin Ayman ibn Umm Ayman, wani tabi'i mai suna Hajjaj dan Ayman. Ayman suna ne namiji ba na mace ba, kun fahimta? Dan Ayman ibn Ummi Ayman, dan gidan Ummu Ayman. Je mai bani wace ce Ummu Ayman? Barakatu al-Habashiyya ita ce Ummu Ayman. Wa kana Ayman bin Ummu Ayman, shi kuma Ayman ibn Ummi Ayman nan akha li Usama bin Zaid, dan uwan Usama dan Zaid ne li ummihi, wanda suka da uwa ɗaya uba ɗaya uba daban-daban. Wa huwa rajulun min ansar, shi Ayman ibn Ummi Ayman ɗin nan wato mahaifin shi wani mutum cikin ansara, dan haka shi ma menene ba ansari ne. Fara'ahu bin Umara, sai Umar da Umar ya gan shi lam yutimma ruku'ahu, yayi sujud, yayi sallah da bai cika ruku'inta ba, wala sujudahu, bai cika sujudanta ba. Faqala sai ce Abdullah Umar kenan, ai ka je ka canza sallah. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To wannan jiya muka bayanin cewa to haka abin yake. Al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, idan aka samu kai za a yi wannan abun. Idan aka samu mutum yayi abin da ba daidai ba to a gaya masa da daidai harshen da zai fahimta, amma hakan bai lazimta sai an yi wulaƙanta ita da gaskiya ɗin kamar da muke gani a zamanin yanzu. Duk wanda zai fito ya faɗi gaskiya ƙara sai a ce bai da basira, bai da ba shi da usulubi. Inda za ka fito ka faɗi gaskiya ta tura su yara su ɗan suna ce naked truth, wato in za ka bata ƙarara to sai a ce baka da usulubi. To kuma haka abin yake ba. Allah samu dace. Sannan wannan yana nuna mana me kenan? Rashin cika ruku'u da rashin cika sujuda yana mene? Yana ɓata sallah. Barakallahu fi. Yana mene? Ɓata sallah. To har yanzu a cikin garu me ma'anar rashin cika ruku'u da rashin cika sujuda? Eh? Kamar yayin ba yin su ba daidai ba. Kamar mene? Yawwa, kamar a gurguje dai. A gurguje kamar ana cewa maza maza za a kashe. Haba. Wanda ya ce Allahu akbar, kai kafin godin bayan ka karya kana sa shi ya ɗago. Allahu akbar, kana sa juda kafin ka ce subhan shi ya ɗago. Yana ce Allahu akbar kafin ka ce a'udhu billahi samii min hamzi wa nafkhi wa nafsi, ya gama fatiha ya ruku. Ina fatan fahimta. To ni ba na bi irin wannan mutanen sallah, dan sallah ba ta yi ba, a fiƙe hance ba ta yi ba. Ina fatan fahimta. Kuma har limaman Ahlus sunna ana samun masu guje-gujen a cikin sallah. Don haka sai ku kiyaye. Na taɓa jin ko dai Malam Abubakar Gumi, Allah ya rama, ko kuma Malam Jafar na ba labarin Sheikh Muhammad Amin Mukhtar Ash-Shanqiti da ya zo Najeriya, ya biyo Najeriya daga Mauritania ya zo neman ilimi haka. Da ya ga sallar wasu, ina da Abubakar Gumi ya ga sallar waɗansu limamai a Kano, yana koma sai ce kwa kuke sallah, sai canza sallolin shi gaba ɗaya. Eh, don malami ne masanin fiqh, muktasar akan shi yake gaba ɗaya, mudawwana akan shi take gaba ɗaya.
Ya haddace muƙama, ya haddace, to yanzu ya fara koyon ilimi ne, zai je neman karatu a lokacin. Kaji masu himma kenan. Yanzu kamar yaro ya ci WAEC da NECO, to yanzu me zai kenan? Ya samu karatu kenan? A yanzu ya samu certificate zai bashi dama mene? Zuwa koyo karatu kenan. To mutum ya haddace muƙama shu'ara, ya haddace muktasar, ya haddace mudawwana, ya haddace kaza, wutir, ya daliya, waye ishin, duk ya gama da wayannan tafan. Wato yanzu ya samu guzurin tafiya koyo karatu. Tana ba ta fahimta. Eh, kaji manya kenan. Ai ta Malam Albani ce shi a Najeriya bai ga malami kwara ɗaya gani, shine Abubakar Gumi. Na san da yawa malamai za su ji haushi, to su ba malamai ba ne. Kaji irin malaman da yake magana shi kenan. Kai idan ka zo a irin wajen su Malam Nasiruddin Albani, irin su Malam Usaimin da waɗannan kurayen irin su, ai kai ka san dama dai sauran da sai da Allah sa cika da imani kawai. To ina fatan fahimta. A Najeriya ne mutum ɗan abu yana tattaba jiki da shi, yana ta wani tunƙaho. Ka ji yana magana irin ta irin su yadda su Bin Baz suke magana da su abin nan da Allah. Mutum yana da kyau tsaye ya aje kanshi a matsayin da ya kamata a rayuwa. Allah ya samu dace. Jama'a, kun fahimci wani abu? Kuma tunda muna wa'azi ne, muna son a fahimci addini a yi da manzon Allah ce. Kar ku gaji da karantar da mutane sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mai nake haka? Ba sai ka sa littafin ka sauke mutane ba. Duk sanda aka samu dama, ku gyara mutane da ake sallah, ku koya masu, ku tashi minti 5, minti ku kakkure na kawunan ku inda kuke samun kanku. Kana jami'a, sai ka tashi aka sallah azhar, sai ka tashi, "Brothers and sisters, please," kaza da kaza, ka ci gaba da dan bayani. Ko da ke ma gayar ka da Hausan in ba can wajajen kudu kudu kake ba, dan wasu sun fice turancin ba jin shi ake sosai ba, kuma sai a ce wai sai an yi da shi. Tsakanin da Allah ba haka ba ne ba. Wallahi sai ka na mun taɓa zuwa wa'azi da Malam Shitu can abin nan Esbra S, yayi ta zuba musu turanci, sai gingidi suke yi, sai wannan haka suke, wannan sai tashi fita. Ina ba ta fahimta. Na ta ce to ni da Hausa zan yi. Na fara wa'azin da Hausa, sai ga gyara sun gyagije mala, duk su sun cika masallaci, sun cika hall din gaba ɗaya. Na ce to kaga duk gulma ce fa. Da su masu gabatar da masu sauraron, yaran su sun fahimta da yaran su. To amma menene? Saboda gulma a ce wani gwaninta ce, sai a ce to da turanci za a yi abin nan din. Haka ne ko ba haka ba? Ai bayan za ka yi kabanci wani abu da sama da yaran da ka tashi a cikin shi. Ina ce ka ta a cikin shi yanzu mai yawa kai bai rabe na kacin Hausa, ka zama Bahaushe da a yarance. Da haka za ka fahimta in aka yi maka da Hausan ko da Yarabancin ba ka fahimta kamar da aka fahimta da Hausa ba. In Inyamuri ne kai kata cikin Yarabawa, to da Yarabancin nan za ka fahimta fiye da Inyamurancin ka, ko ba haka ba ne ba? To Allah zai samu dace. Da haka kakkure na karantar da mutane sallah ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da ku ga ina yin sallah. Kar ku damu da laƙabin da ake gaya mana, yan na iya, yan na ga hadisi, ba sa son malaman fiqihu, ba sa son fiqihu, sun ce Imam Malik ya. Kar ku damu da duk alƙab za faɗa muku. Ku yi irin abin da annabi ya ga wasu Malik ibn Huwairith cewa ku tafi ku je ku karantar da mutanen ku sallah. Ya ce sallu fi hini kaza wa hini kaza, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah a lokaci kaza kaza, sannan ku yi sallah kamar yadda ina yin sallah. Da haka su Malik ibn Huwairith su ne ustazan wancan lokacin, suka ringa bin kwararo kwararo suna koya mutane sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi duk karatun shi duk a sallah ya kare. To kan aka taimake ka yi sallah baka iya ba, baka more ba. Idan ka je lahira ba sallah, me matsayin ka kenan? Kun tuna hadisin Khallad bin Rafi'? Khallad ibn Rafi dattijo ne zo sallah ga manzon Allah so uku, annabi na cewa bata yi ba. Ƙarshe ya ce annabi ka koya mu, annabi ya ce da irin wannan sallar ka mutu da baka tsira ba. Kenan akwai sallar da mutum zai kwashe rayuwa yana yin ta, ba za ta tsira da shi ranar kiyama ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. Da haka ku je ku isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku koya mutane sallah, ku koya masa addini. Kadda ku tsananta yanda ku kori mutane, kuma abin da baka sani ba kakkai gaggawa, kakkai ka ce ka sani. Ko tambaya maka cikin masallaci cike aka ce malam kaza, suka ce ban sani ba. Kakka taɓa damuwa baka sa baka ce baka sani ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. Kama saba kanka baka sanin ba, ka fi sauƙi. Kun mu ci abu? To amma abin nan da ka sani kuwa shi je ka faɗe shi.
Allah samu dace. Kuma koma kan mace malice qala Abu Abdullah wa haddathani Sulaiman bin Abdurrahman qala haddathana Walid bin Muslim qala haddathana Abdurrahman ibn Namir an az-Zuhri qala haddathani Harmala mawla Usama bin Zaid annahu bainama huwa ma Abdullah bin Umar idh dakhala al-Hajjaj bin Ayman falam yutimma ruku'ahu wala sujudahu faqala a'id falamma walla qala li Ibn Umar man hadha qultu al-Hajjaj ibn Ayman ibn Umm Ayman فقال ابن عمر لو رأى هذا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لأحبه فذكر حبه وما ولدته أم الأيمن. قال وزادني بعض أصحابي عن سليمان وكانت حاضنة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Imam Bukhari shine Abu Abdullah yake cewa wa haddathani Sulaiman bin Abdurrahman, Sulaiman dan Abdurrahman ya bani hadisi, qala haddathana Walid bin Muslim, Walid dan Muslim ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdurrahman ibn Namir, Abdurrahman dan Namir ya ba mu hadisi, an Zuhri, ga Imam Zuhri, qala haddathani Harmalatu, ya ce Harmala ba mu hadisi, maula Usama bin Zaid, bararran bawa ne na Usama dan Zaid, annahu bainama huwa ma Abdullah bin Umara, kwatsam suna tare Abdullahi dan Umar, id dakhala al-Hajjaj bin Ayman, sai ga Hajjaj dan Ayman dan gidan Umma Ayman ya shigo, falam yutimma ruku'ahu wala sujudahu, yayi sallah bai cika ruku'u bai cika sujuda ba. Fa qala, sai ce aid, Abdullahi sai je ka canza sallah. Falamma walla, lokacin da ya juya shi Hajjaj din kenan, bayan ya gama sallan ya gyara ne ya fita ko kuma ya aka dai, kun fahimta? Qala li Ibn Umar, sai Ibn Umar ke to kun ga wani abin da ke kama ashe tun farkon zamanin sahabbai aka fa samu ba su iya sallah ba. Ina fatan fa amma suka fara lalacewa. Da haka duk sanda mutum ce zai dawo da mutane asalin yadda manzo Allah yake, to yana da jidali a gaban shi. In tun wancan lokacin an samu wannan canje-canjen, sahabi Abdullahi Abbas ko Anas ya zo garin Madina, ya zo tar daga Madina, suka ce alaga wata mala ya ka gamu in ka kwanta da lokaci kwanta ya ce ba abin da kuka iya, sallah ce kawai kuke, ita ma da matsaloli a cikin sallar. Ina fatan fahimta. Wani sa wallahi ai in muka je wajen sarki ne sai mu ce kaza saboda ka sa azzalimai ne an gudu muka abu, amma ba ka zuciyar mu gaskiya ce a muna mu a wajen mu sabai wannan azamar manzo Allah munafinci ne, amma ku kuma yanzu gwaninta ce fuska biyu ba. To kaga har yanzu ai gwaninta ce fuska biyu ko wanda eh munafinci za ce wai yana da siyasa, ya iya siyasar rayuwa, munafiki ne kuma shi ne fuska biyu ne shi. A harshen shari'a zamanin sabai shi mai fuska biyu munafiki ne. Haka na mai faɗa mafi sharrin mutane shine mene mai fuska guda biyu, ya je wajen wani je wani faɗan nan waje yana wani yana zille zille, wai shi na iya zilliya ba za a kama shi ba. Ina fata an fahimci wani abun. Allah dai shi kyauta. Wato addinin a zauna a karanta shi da fahimta, ku kunsa zai ku tsaya ku yi nazarin shi yadda yake, ku fahimci sunna yadda take, kuma wallahi ku koyi da yan baya can. In malamai za ku koyi da su, ku koyi da wanda suka mutu sun mutu akan hanya turba mai kyau, ku koyi da su. Yan duniya na zamani ku aje su gefe, in wani ya gama lafiya to sai a ci gaba da koyi da shi shi ma. Na fata kun fahimta. Amma wallahi wasu kace za ka kalle su kai ma zai dan duniya za ka zama, wallahi dan duniya dan fashion za ka zama. Sai ka zama 'yan matanka guda bakwai, ɗaya a Tudun Jukun, ɗaya a Tudun Wada, ɗaya a Sabon Gari, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Kano, kuma duk 'yan matanka ne, ko kuma kai ne mala. To dan Allah ya za a yi na za ka sa mata bakwai? Kuma ji abin nan, kuma duk da malanta ake ta wannan abubuwa din. Dan islamiyya ne kai, ga can islamiyya kana da 'yan mata, kaga 'yan mata suna ta kici a kanka. To shine ku yi koyi da waɗanda suka mutu, ku yi koyi da waɗanda suke sun, shine zamanin da ba kuskure, shine zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ku ringa dirasa, ku ringa fahimtar yaya suka gudanar, sai ku aiwatar da rayuwa. Shine salafiyancin, ya suka yi rayuwa, ya suka yi kaza, ya mutanen suke yin kaza, sai kai ƙoƙari ka ringa koko. Shine tashabbahu in lam takunu inna tashabbuha bil kirami falahun ko kuma kiramun, ko cewa su ko ba ku zama irin ku yi koyi da su, domin a cikin koyi da mazan jiya akwai riba, akwai tsira a wannan halin. Allah samu dace. To shikenan, falamma walla, lokacin da Ayman ya juya ya tafi, Qala Ibn Umar, sai Ibn Umar yake ce da ni: man hada, waye wannan? Qultu, sai na ce, in ji wa kenan? Eh, in ji wancan Harmala din kenan ko, wanda ce shine suke zo da Abdullah dan Umar. Sai na ce, qultu, na ce Al-Hajjaj bin Ayman ibn Umm Ayman, ai Hajjaj dan Ummu Ayman ne, jika Ummu Ayman ne. Fa qala Ibn Umar, sai a nan Ibn Umar ke cewa laura a hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan, la ahabbahu, da sai ya kaunace shi. Fa zakara hubbahu wa ma waladatu, sai annabi ambaci san shi da kuma wa ko wa ma waladatu Ummu Ayman. Haka dai ya fito ku, wa ma waladatu Ummu Ayman ko? To da wanda haihuwar da Ummu Ayman ta masa, ma'ana ya ambaci san da shi annabi yake wa wato Ayman din da kuma mene shi kuma ita Ummu Ayman din, Allah ƙara mata yarda. Malam ke cewa kaza sabata biwawin fa zakara hubbahu wa ma waladathu Ummu Ayman. Sai ce kaza sabata biwawil atafi fi riwayati Abi Dharr wa damir ala hadha li Usama. Damirin sai yana koma kan wane ne? Usama. Cewa fa zakara hubbahu, hudin yana koma kan wa kenan? Kan Usama dan Zaidin kenan. Fa zakara ai mailuhu. Wa fi riwayatin ghayr Abi Dharr fa zakara hubbahu ma waladatu Ummu Ayman. Fa ala hadha fa damir nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma walad ila maf'ul bihi wal murad bihi waladatu Ummu Ayman ma waladatu min dhakarin an untha. Ma'ana ya fahimci cewa san da annabi yake Usama da kuma duk irin abin da Nana Ummu Ayman ta haifa, annabi na san namiji ne ko mace, tana annabi na san wa'annan yara na Ummu Ayman din. Jawa kun fahimta? Wannan manaqib na Usama ne akan fata a nan wajen ko? Kale ce zadani ba'du ashabi an Sulaimana, wasu cikin malamai na sun kara mun katu daga Suleiman ibn Abdurrahman kenan. Wa kanat hadinatan nabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan karin aka fito aka ce in ba gane Ummu Ayman ba, to ita ce mai renon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah samu dace. Malai ce babu manaqibi Abdullahi bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma. Babu zai mana bayani na darajoji na Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah kara musu yarda. A ƙasa malai ce huwa ahadul abadilati wa fuqaha sahaba. Shi Abdullahi dan Umar ɗaya ne daga cikin manya-manya wato Abdullahi da ake so. Akwai abadila. Abadila jami'i ne mene? Abdullahi, ko ba haka ba? To ɗaya daga cikin Abdullahi suke cin sahabbai ne. Wa fuqaha sahaba, yana ga cikin masana fiqh cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana waɗanda akan yawan komawa kan fatoyinsu, suna da kusan fatawa akan kaza, fatawa akan kaza. Kun fahimta ko? Sai ce wal mukthirina minhum, yana ga cikin kuma waɗanda suka yawaita ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Abdullahi ɗin nan. Wa ummuhu, mahaifiyarsa ita ce kuma Zainabu, sunanta Zainab kenan. Wa yuqalu, akan ce kuma Ra'iqa bintu Maz'un, e gidan Maz'un, ukhtu Uthman wa Qudama ibn Maz'un, ƴar Usman da Qudama ibn Maz'un. Kun fahimta? Maz'un wani cikin Qurayshawa ne, an sha Allah ya duk da musulunci gaba ɗaya. Musamman Uthman dan Maz'un ɗin nan yana ga cin bayan Allah mutanen kirki sosai. Ina fatan fahimta, mun kanta shi can a kitabus salati ko da wannan matar waye ya rasu take cewa duba laka ya Uthman ko har annabi ya ce da take wa ya ga maki cewa ya samu tsira, ya more, yana gidan aljanna. Ta ce to in Allah bai girmama Usman ba, wa za a girmama a duniya? Annabi ya ce to ni ma ban san da za a yi da shi ba. Ta ce to ba na karawa ya Rasulullahi. Allah samu dace. To mahaifiyar Abdullahi dan Umar aka ce yar uwar su Usman dan Maz'un ne. Kun gane? Sai ya ce lil jami'i suhba, duka da Usman da Qudama da Zainab mahaifiyar Abdullahi dan Umar dukan sahabban manzon Allah ne. Wa kana mauliduhu fi thaniya aw thalitha min al mab'ath. Shekarar da aka bai shi ne shekara ta biyu ko ta uku bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Li'annahu thabata annahu kana yawma badarin ibn 13 sana, domin ya tabbata cewa ranar yaƙin Badar yana ɗan shekara 13 ne. Wa kana Badar ba'da al-bi'tha bi 15 sana, ita kuma Badar ta faru bayan aiko manzon Allah da shekara 15.
Ma'ana bayan hijira da shekara nawa? Shekara 2. Wa qad taqaddama tarihu wafatihi fi salati. Tarihin rasuwarsa kuma ya gabata a cikin kitabu salati. Wa anna kana bisababi man dassahu alaihi alhajjaju. Ya faru ne saboda wanda Hajjaju ya dasa wa Abdullahi dan Umar din. Fa massa rijlahu bi hirbatin masmuma, sai dan karce shi da wani mashi wanda ke an sa guba, poison, an sa guba yanda ko ya dan jini an taba abin shikenan kawai mutuwa mutum zai yi. Famari da biha ila an mata, sai rashin lafiya har ya mutu. Ya ce a wa'ila sata 40 wa 70, kusan shekara 74 a daidai wuraren nan ana Abdullahi dan Umar ya rasu. Ina fata kun fahimci wani abin. Shine Hajjaji shi da ya sa kisan fa. Kai sa Hajjaji an yi ɓanna malam. Ta Hajjaji ba Allah kyauta dai. Shi sa za ya ce la nasubbuhu wa la nuhibbuhu. Ba za mu zauna mu ta zagi amma fa ba ma san shi. Kun fahimta ko? Eh, Ahmad ya ce akwai mai son Hajjaji ba mutum da ke mai ƙarancin addini ba. Eh, maɓannaci ne sosai ba gaskiya, ya yi ɓanna akan kara wato kujera wasu da tashi. Allah shi kyauta. Ya je gaira Umar, ai da mun san wanda ya maka, ka san in siyasa ko? Ai da mun san wanda ya soke daga, da mun ɗau mataki kan shi. A'a, wanda ya soke ni ai ka san wanda ya soke ni din. Ya maimai da martani. Allah samu dace. Yace wa zakarar musannif hadith bin Umar fi ru'ya wa fi ni'mar rajul Abdullahi law kana yusalli min al wa qad taqaddama tawjihu fi babi qiyam layli zuwa ƙarshen shi. To wannan kenan. Malam ce qala haddathana Muhammadu qala haddathana Ishaq bin Nasr qala haddathana Abdul Razzaq an Ma'mar an az-Zuhri an Salim an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala كان الرجل في حياة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا رأى رؤيا قصها على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فتمنيت أن أرى رؤيا أقصها على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وكنت غلاما أعزبا وكنت أنام في المسجد على عهد النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فرأيت في المنام كأن ملكين أخذاني فذهبا بي إلى النار، فإذا هي مطوية كطي البئر، وإذا لها قرنان كقرني البئر، وإذا فيها ناس قد عرفتهم، فجعلت أقول أعوذ بالله من النار، أعوذ بالله من النار، فلقيهما ملك آخر فقال لي لن تراع، فقصصتها على حفصة، فقصتها حفصة على النبي صلى الله عليه وسلم فقال نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل. قال سالم فكان عبد الله لا ينام من الليل إلا قليلا. الله أكبر. مالك حدثنا محمد، مالك محمد يبا حديثي أشن wannan ruwaya tashi. An fahimta ko? Idan ban gano wannan Muhammad din ba ne, da yake malam yana da Muhammadai. Kun fahimta to, amma wani lokacin ka ji haka yana ishara zuwa ga wani malamin sa ne wanda siyasar rayuwa ta shiga tsakaninsu da shi, shine Muhammad ibn Yahya az-Zuhali. To lokacin tunda sika ne, idan ya ambaci sunan shi sakamakon rikicin da suka yi da shi, sai ga mutane suna jin haushi, suna kyamar wasu abubuwa na Zuhuli. Da haka to in ya zo sai ya ƙetare sunan, ba zai ce haddasana duk inda kawai bai ba inda bai na shi karara. Ya ruwaya da shi hadisi Bukhari sosai, akwai hadisin shi, akwai hadisan Yahya Zuhuli a ciki da yawa. Amma ya zo ce haddasana Muhammad ko Ibn Abdullahi, sai ya danganta zuwa ga kakan shi can gaba, sai ƙyale ba zai ba da laƙabin ba. Amma su Ibn Hajar masu gano, masu bacci da ido ɗaya da sun gano hadisan. Ina fatan fahimta. Abin da ya faru shine Imam Bukhari ya shiga ƙasar Naisabur, ƙasar su Imam Muslim. Kafin ya zo labari ya zo cewa ai wani matashi na nan Allah mai baiwa ilimi. Don haka gari ya cika duniya ana labarin Imam Bukhari. Wannan kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falal Allah ce, Allah na azta kowa. In a kuɗi ne Allah ba wanda ya ga dama, in sarauta ce ba da, in mulki ne ba da, in ilimi ne ya ba wanda ya ga dama. Kai da kaza kana faɗa, kai ne mahaukaci, ba ka canza abin da Allah ya tsara, ya kai ta yi. Ina fatan fahimta. Wahalalle gara ma ka bi, wallahi kai ma ka ɗan tsotsa.
Da haka Imam Bukhari na zuwa sai ya shiga makarantar, to babban malamin gan shi ne Muhammad ibn Yahya az-Zuhali. Yana zuwa shikenan sai shiga makarantar, an fara karatu, an fara karatu shikenan. To mutane ai muna labarin ka kai da Bukhari, ai mu aka samu na majalisi, kai Bukhari ka ji ka dan sa majalisi kan an fara tara mutane. A'a, to sai aka ji karatun Bukhari ya wuce na Muhammad ibn Yahya az-Zuhali, amma kuma shi Bukharin ɗalibin shi ne, amma karatun ɗalibin kuma ya kece na malam. Ina fatan fahimta. Shikenan sai kuma abin da ke shiga cikin mutane shiga cikin shi ma. Shine fara kutun kutun kutun, ya fara tura mutane a je a tokale shi akan mas'alar khalqul Qur'an. Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne, magana Allah ne ko ba magana Allah ba ne, lafazin da kake na Qur'ani lafazin ka ne daban, Qur'an daban, koko wasu tambayoyi da ake dai wanda masu karatun firak sun san wannan zantuka din. Ina fatan fahimta. Ƙarshe dai aka je sai da aka yi kotun kotun aka kori Imam Bukhari da ƙasar ne saboda bai shirya fita ba. To wani abin ya ja mai bakin jikin ɗaliban ilimi da sauran mutane. Kuma ci abu duk da fa daga baya ya zo ya tuba, ya burin sa da Bukhari ya yafe mai kan wannan abin da kaza da kaza. Kuma da labarin kai Bukhari da rasuwa shi ya ji ciwo shi ma. Allah dai ya samu dace. To saboda adalci ne Bukhari in ya zo sunan shi a lokacin sai mene? Sai ya shafarantar da abin nan din, sai ya kwana da abin nan, ba zai ambaci sunan ballantana wani ya ji kyashin ruwaya a wajensa. Amma Zuhuli fiqa ne, sabat ne kuma min a'immatul muslimina. Allah samu dace. Yace haddathana Ishaq bin Mansur ibn Mansur ba mu hadisi qala haddathana Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ba mu hadisi an Ma'mar daga Ma'mar an Zuhri daga Zuhri an Salim daga Salim an Ibn Umar radiyallahu anhuma daga Ibn Umar Allah kara masa da kale ya ce kana ar-rajulu fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance mutum kan kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama idza ra'a ru'ya, idan ya mafarki shine idza ra'a ru'ya, ru'ya shine mafarki din. Idan ya ga mafarki a baccinsa qassaha ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai zo ba da labarin mafarkin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane? To idan ya ba da sai manzon Allah ya mai fassara kenan. In aka yi sallar asuba annabi har tambaya kin a cikin kitabu salat mun karanta cewa waye ga mafarki a cikin ku, wannan ce kaza, annabi ce gaji kaza, wannan fa sai annabi ce kaza, wannan fa sai a fassara mashi. To shi ma ce fatamannaitu an ara ru'ya, Abdullahi mace sai ni ma sai ne burin in ga mafarki ni ma a qussuha ala nabi sallallahu alaihi wasallama, in je in ba manzon Allah labari. Wa kuntu gulaman a'azab, na kasance yaro ne tuzu gauro, gauro kenan ko tuzu mara aure dai azab. Yace wa kuntu anamu fil masjidi, saboda tsabajin rashin aure ma a masallaci nake kwana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabbai da suna kwana a masallaci. Ina fatan fahimci wannan abun. Kwana a masallaci ba laifi ba ne gaskiya, mutum mai da can da kwana abin nan. To amma idan ya zama akwai taɓanna da ke faruwa a masallaci sakamakon kwanakin masu kwana din, to sai a ɗau matakin kare wannan ɓanna da ke faruwa. An sa wani fitsari sai a ce to shi mai fitsarin ya daina zuwa. Ina fatan fahimta. Shi mai fitsarin to ya daina zuwa, ya je ne wajen kwana, dan ba zai ta wanke masallaci kullum an yi fitsari ba. Sai aka samu suna zuwa da bargunan sun yi datti, sai a ce ka daina zuwa mana bargo mai datti. Ina fatan fahimta. An samu kaza ka sai a ringa ɗaukan mataki ɗin saboda a haɗa abu ya tafi daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah sa kun fahimci wannan abun. Amma kora a kulle gam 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 ɗin nan wani lokacin kuma wasu masallacin suna da dukiya, masu kwanan su ne su masu gadin kuma wajen. Haka ne ko ba haka ba? Sannan haka kuma za su tashi qiyamul laili, wa za su kanta Qur'ani. Amma aka kulle din kuma duk an yi asarar wa'annan abubuwa din kuma. Da haka akwai manafi da mafasid, sai a tunkuɗe mafasid din a tabbatar da mene manafi din. Jama'a kun gane karatun ko? Yace fatamannaitu a fara'aitu fil manami, ana nan sai mafarki na gani a mafarki ni ma ka anna malakaini akhadhani fa dhahaba bi ila nar, kamar ga wasu mala'iku guda biyu, ya ce sai suka kama shi suka tafi da shi zuwa wuta, ana jan shi riƙi tiki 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 aka tunkaro ta gadan gadan. Fa idza hiya madawiyatun ka dayyil bi'r, sai na ga an mata cin baki kamar da ake abin nan mene rijiya cin baki. Kun fahimci abin ko? An mata mene? An mata ɗauri kenan ko? Yau bakinta an kewaye shi haka, an mai ɗauri ko? Yace wa idza laha qarnani ka qarnayil bi'r, Sai ga ta tana da ƙahunhuna guda biyu kamar na wato tana da rassa guda biyu kamar da ke jan ruwa haka, su suna da za ga kamar yana rassa guda biyu haka. A kamar kwakwar ta da azaga tana da irin wannan abun ko? Yau ce to sai ya ganta a haka, wai zafi ha nasu. Ya ce sai gashi a cikin wutar ya ga wasu mutane, qad arabtum, ya ce da na gansu na gane su mutanen gasu a cikin wuta. Waj'altu aqulu, Abdullahi ke ce sai nan ga cewa a'udhu billahi minan nar, ina neman Allah ka tsare ni ga wuta, a'udhu billahi minan nar, Allah ka tsare ni ga wuta. Falaqiyahuma malakun akhar, ana haka sai wani mala'ikan ya haɗo wa'annan mala'ikun guda biyu. Fa qala li, sai ce da ni lan tura, kakka damu, kakka tsorata, da mun arra'u shine tsoro da firgici. Fa qasastuha ala Hafsa. Abdullahi sai ya kwana da hadisin, ko ba ka ba? Asali buri yake gani ya ga mafarki, ya je an yi sallah sai ce ni ma Rasulullahi na yi mafarki, faɗa mu ji, ce na mafarki ga aljanna ina hawa lilo ko kuma ina kaza kaza, ko ba haka ba? To sai ga wannan mafarkin kai an ya za faɗa cikin jama'a kuwa, ko ba haka ba? Kaga Abdullahi yana da wayo kenan, very smart. Domin da ya faɗa cikin jama'a in mara kyau ce fa haka za a yi ruwaita kenan, haka masu yan jarida san nakalto, ko ba haka ba? To amma da ya je sai abin ya koma yar gida, daga shi sai a yi shi sai mene kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ne ya samu dace. Yace sai na ba faqasastu ala ha ala nafsa, sai na ba Hafsa yaya ta labari. Faqasastu faqasata Hafsa ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Hafsa ta gaya wa manzon Allah wannan mafarkin. Faqala sai ce ni'mar rajul Abdullah, ma da mutum irin Abdullahi. To wannan shine mahallin shahid, yadda annabi ya faɗi kalma ta ni'ima da madalla akan shi. Law kana yusalli min al-layli, ina ma da ya kasance yana yin sallar dare. Me jawabin shar kenan? Jawabul rasa me kenan? Da irin wannan ɗan matsalar da ya fuskanta ba zai ganta ba ma tukuna. Wato shi mutum ne wanda ba shi bauta ba ta rabo da shi, amma da yana da sallar dare to irin wannan ma barazana ya fuskanta kwata-kwata ba zai fuskance ta a lahira ba. Sai aka ce fa qala Salim, Abu Salim ke cewa fa kana Abdullahi la yanamu min al-layli illa qalilan. Daga nan sai zama to kuma sai suka bai ba da dare, baya bacci da dare, sai dan kankanin abin zai shi kawai shikenan, amma sauran kuma duk sallah yake yi. Ya ɗauki mataki. To kun ga da salaf suke ɗaukan mataki akan abubuwa kenan. Allah samu dace. Kuma wani hadisi bayan garantar da mu ne falala tawa ne ta Abdullahi dan Umar, sai yana kantar da mu muhimmancin mafarki. Annabi ya ba mafarki muhimmanci ƙwarai da gaske. Kun gane, in aka yi bacci, in aka asuba, annabi kan ce waye mafarki a karanta masa. Kuma manzon Allah shi da kanshi kai mafarkin kuma ya fassara wa mutane. Wani lokacin ya bar sai na Abubakar ya fassara da ya fassara, wani lokacin Abubakar ya dace, wani lokacin kuma annabi Abubakar din ya kuskure. To mafarki yana ga cin abin da yake mubashirat, har annabi ya faɗa cewa ƙarshen duniya zama ba abin da ya saura sai mene? Mubashirat, mushi mafarki na gaskiya da za a ringa a nan gaba. Mutum zai zama mafarki ya ganta kuma sai zo hakikanta ya faru. To amma sai da matsalar da muke ciki a wannan zamani, musamman mu Ahlus sunna, an samu rauni wajen iya fassara mafarki. Masu fassara din sun yi karanci. Domin ni zan ce maka duk garin nan ban san wanda na san ya iya fassara mafarki ba. Ban ce babu fa, kuma ba zai zama babu ba, amma ban san ne. Amma dan na littafin da aka rubuta ni ma na iya, inda wannan ne da littafai da aka rubuta, ta'ir manam, ta'abir ru'ya, ta'bir ahlam na Nabulsi da na Ibn Sirina da nawa ne, duk muna tafin a makaranta, ina da su a sub abin nan kan waya ma da yawa. To amma ba wannan tafsir ahlam ba shi nake nufi ba, wanda ka ga mai zai iya fassara. Domin ka ɗauka ka dogara kan na waya ko na kan littafi, za ka yi kurakurai da yawa a wajen abin. Ina fatan fahimci wannan abin. To da lidiban mafarki mun sha yin bayanai akan mafarki da liban shi, don haka ba sai mu mai ta ba gaskiya. Kun fahimci abin? Amma ku je ku nemi kasa-kasan da aka yi karatu akan shi, sai ku ƙaru da wannan matsalolin insha Allah ta'ala. Daga cikin abu mai muhimmanci shine in kai mafarki, idan ba mutum ya ƙware sosai ba, ya ƙware fassarar mafarkin, kar ka gaya masa. Galiban aka fassara can, inda aka fassara can abin zai tafi. Sannan in mafarki kana jin cewa wannan mafarkin akwai alkhairi a cikinsa, to kar ka gaya kowa, sai wanda ka san cewa 100% wannan mai ƙaunarka ne, ba wani jin haushi da damuwa tsakaninka da shi, wanda kuma suna da ƙaranci yanzu a duniya. Don za ku shekara 10 kuna rimi-rimi da shi, amma wallahi maƙinka ne baka sani ba.
Allah. Da haka sai aka taka zanzan. In kuma barki ne da ka ji cewa kana ganin anya wannan ba alkhairi ba ne, to sai ka isti'aza, ka ga kowa, ka ja baki kai shiru. Wannan ita ce formula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da a ciki. Jama'a, kun gane wannan karatun? Allah samu dace. Sannan hadisi ya kanta da mu falalar qiyamul layli, cewa mun ringa qiyamul layli. To in baka same na Abdullah dan Umar ba, to koya ka samu ka ringa tashi kana yi. Allah samu dace. Raka uku ce, raka biyar ce, raka mafi karanci mene? Raka guda ɗaya. Kakka taɓa yadda a ce baka qiyamul layli, domin wasu malam suna kamar mutum suna ganin cewa idan mutum baya irin wani sunnonin rawatib da wa'annan abubuwa din, yana zama cewa muru'a tashi, adala tashi tana saryewa. A ce wani zo ka bashi da sai a ce ai baya na fulfuli, sai a ce to a kore shi saboda rashin na fulfuli. Suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu Dawud ya rawaito hadisi cewa ranar alkiyama idan aka je hisabi, idan aka duba sallaka da matsala, to za a waiwai wa'annan nafulfulin, sai a ɗauko su, za a cike gurbin matsalar farilla din. In aka nemi zakkarka da matsala, ta nafila za ta kuce. In azumin ka da nafila, na nafila zai cike haka. Kun ga shi suna da matuƙar muhimmanci kenan. Barin ba ku misali ɗin boko za ku gane. Mutumin da ya zo zauna ɗakin jarabawa, baya da continuous assessment gaba ɗaya, ba test, ba assignment, ba wane ne, ba attendance, tsakanin da Allah cikin haɗari ko bai cikin haɗari? Amma wanda yake assignment, attendance, text, waye da an yi, kaga ai na sa rai da insha Allah can koya dan ya fito dai, ko ba haka ba, zai kete. To haka abin yake. In ka je lahira ba wani abun da matsaloli gaskiya. Kaga da ka ai da ma da ya ce in riƙe wannan kawai, da ma dan ce maka shi bai na fulfulin ne, tambaya ce yi. Allah samu dace. Ma wa alaikum salam.
Malam, ina da tambaya.
To Allah sa na sani.
Sallar dare daga wannan time zuwa wannan time take kaiwa?
Yana tambaya yaushe ne lokacin sallar dare. Shine daga sanda aka gama sallar isha zuwa alfajir ya keto, shine lokacinta. Yanzu da aka yi sallah, an ka tashi kai kayi kiyamul laili. Ana gama sha ka tashi kai kiyamul laili. Muawiya kan yi haka, raka ɗaya ma yake yi. An samu cikin sahabbai masu irin wannan abun. Ka fahimta? In kuma gab da alfajir ke to kashi ko kai ko biyar, ƙarfe 5 ka tashi, ko ai kaga alfajir bai keto ba yanzu, kai sallah a lokacin sallar da ka yi. Ƙarfe 4 ka tashi sallar dare ne. Ƙarfe 3 kowa ya san wannan dama. Ƙarfe 2, 1, 3, duk wannan lokacin dare ne. Eh, to Allah samu dace. Malai ce qala haddathana bin Sulaimana qala haddathana bin Wahab bin an Yunus an az-Zuhri an Salim an bin Umara an ukhtihi Hafsa anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala laha inna Abdullahi rajulun salihun. Imam Muslim ya kawo hadisin gashi nan zuwa ga Yunus daga Salim daga bin Umar, ya ce ‘yar uwarsa na Hafsa, Allah ƙara mata ce, manzon Allah sallallahu ya ce da ita lalle Abdullahi ashe mutum nagari ne. To kuma kun ga me zai nuna ma kenan? Wani lokaci wani farkin ko in ka gan shi, kai da kake fasa shi kuma ba haka yake ba, sai kai ta tsoro. Akwai matar da tana da ciki ta mafarkin ta mutu, ciki dan wata 9. To kai in aka ce wance ta mafarkin mutuwa tana cikin wata 9, me za ka kawo? Eh, sai ka ce mutuwa ta yi. Ta sake wani mafarkin na mutuwa ɗin dai na uku, har miji zo yana makirkita zo ya same ni. Ina fatan fahimta. To ko za ta ba da wasiya ne, shi ma je fata a tattara wasiya da waye da ina fatan fahimta. To kuma a wajen malaman kaje ka bincika dama ba haka ba, mutuwa tana ɗaukar wani fasara daban, ba duk mutuwa ta zama sharri ba. Ina fatan fahimta. Wani ko abin za ga kai gashin muraran alkhairi kuma sai ga to ba haka abin yake ba. Kuma ka tsinci kai mafarkin ka tsinci gwalagwalai, sai ka shiga nan za ka yi kuɗi kenan. To ƙarshen ta fitina ce za ta faru da kai, domin su fitina ne. To kaga shi sa ba a so ka fassara, ba a so ka ba wanda bai iya ba fassara din. Ko fahimci abin ko? To yanzu zahir wannan hadisi Abdullahi dan Umar me yake nufi? Akwai hadari, amma kaga nan sai ce a ai Abdullahi wannan shi mutum ne na gari, domin da na banza ne ai sai dai ji shi a wutar. To Allah shi kyauta. Malai ce babu manaqib Ammar wa Huzaifah radiyallahu anhuma. Wannan babu zai mana bayani na manqiba da darajoji na Ammar ibn Yasir wa Huzaifata da Huzaifa dan Yaman radiyallahu anhuma, dukansu Allah ƙara masu yarda.
Malam sai ya ce huwa amma Ammar fa huwa Ibn Yasir. Ammar shine wanda aka sani suna Ibn Yasir, yukuna Abul Yaqzan, ana kiran shi da Abul Yaqzan an Anasi, al Anasi bin Nun. Wa ummuhu Sumayya, sunna mahaifiyar da kuma Sumayya bil muhmala al musaggar, mara dugo a sa mene sinu mara dugo kuma ai tasgiri kenan. Yace aslama huwa abu wa qadiman, shi da mahaifinsa da mahaifiyar tasa ma duka sun musulunta daɗewa tun farko farkon addinin musulunci. Wa udhibu li ajli islam, an masa azaba saboda tabbatar su akan musulunci. Wa qatala Abu Jahl ummuhu, Abu Jahl ya kashe mahaifiyar Ammar. Fa kan awwalu shahidin fil islam, sai zama ita ce wadda ta fara shahada a cikin addinin musulunci. Wa mata abuhu qadiman, mahaifinsa shi ma ya mutu tun a garin Maka sakamakon dai azabar da Abu Jahal yake masa. Me haɗa Abu Jahal da shi har yi masa azaba? Abu Jahal su ne mawalihim Banu Makhzum, domin shi kamar da mu zo mu ji in ya kawo ana wajen cewa ba Yemen ne shi babansu, shi Yasir ɗin kenan, ɗan ƙasar Yemen ne zo garin Makka ya zauna. To ka san irin wannan ba a zuwa sai ka ɗan samu wasu masu ƙarfi kai alliance da su haka. To su ne masu gidansa har suka aura mai mata, shine sai aka suka amfani da wannan damar sai kan ga masu wannan wulakanci din. Kuma ya zama da Ammar da mahaifiyarsa duk talakawa ne, don wani lokacin wata talauci matsala ne wani lokacin, dan da suna da kuɗi ba za a masa wannan wulakancin ba. To shikenan sai ce wa asha huwa ila an qutila bi Siffain, ya rayu har aka kashe shi a yaƙin Siffain ma Ali, yana tare da sojojin Ali radiyallahu anhum, Allah kara masa yarda. Wa kana qad wali shay'an min umuri Kufa, ya taba zama gwamna a garin Kufa li Umar, na wato gwamnan Sayyidina Umar, Allah kara masa yarda. Fali hadha nasabahu Abu Darda ilaiha, saboda haka ne a cikin hadisi za mu karanta sai kaji Abu Darda yana danganta wane Huzaifa abin Ammar zuwa garin Kufa, amma ba dan Kufa ba ne, amma saboda ya zama gwamna a can sai ana danganta zuwa garin Kufa din. Wa amma Huzaifa, shi kuma Huzaifa da za mu karanta shi, fa huwa ibn Yaman, shi ne dan Yaman ibn Hajabir ibn Amr al-Abasi. Shi kuma al-Abasi, wancan al-Anasi, wannan al-Abasi, wancan kabila ce a Yaman, wannan kuma kabila ce a nan Hijaz. Ina fatan fahimta. Yana ga cin kabilar su Antara ibn Shaddad al-Abasi, wannan jarumin da aka sani ko Antara ibn Shaddad al-Abasi bil muwahhada halifu Bani Abdul Ashhal min al-Ansar, wa aslama huwa abuhu al-Yaman. Da shi Huzaifa da bashi duka sun musulunta kamar sai kamar zai zo nan gaba. Wa waliya Huzaifa ba da umur Kufa li Umar, har yau shi ma ya jibanci al'amuran garin Kufa a matsayin gwamna na Umar ko kuma wani hakimi haka. Wawale imratul Mada'in, ya dai hau ya yi aiki a ƙasar Mada'in, wato na ƙasar Sham kenan, ya zama kamar gwamna a wajen. Wa mata ba da qatl Uthman bi yasirin biha, ya mutu a ƙasar Mada'in din bayan kashe zina Usman da ɗan kaɗan. Wa kana Ammaru min as-sabiqin al-awwalina, Ammar ya kasance na suka riga shiga musulunci da wuri. Wa Hudhaifa min qudama fil Islam, Hudhaifa shi ma da ya daɗe a cikin musulunci, illa annahu mutaakhirun fihi an Ammar, sai dai Ammar ya riga shiga addinin musulunci. Wa inna ma jama'a al-musannif bainahuma fi tarjama, abin da yasa Malam Bukhari ya hada su a wajen tarjama, li wuqu'i thana'i alaihi ma min Abi Darda'i, saboda Abu Darda da ya tashi yabo ya yabe su ne gaba ɗaya fi hadithin wahid, hadisi guda ɗaya. Wa qad afrada dhikr Ibn Mas'ud, amma ya ware ambata Ibn Mas'ud ne, wa in kana zakara ma'ahuma, duk da an ambaci a cikin wannan hadisi za mu karanta, li wujudihi ma yuwafiqu shartahu, domin ya samu hadisin da ya dace da sharadinsa, gaira zalika banda wannan, min manaqibi na cikin darajojin sai na Abdullah dan Mas'ud. Wa qad afrada dhikr Huzaifa fi awakhir al manaqib, a can ƙarshen manaqib kuma zai sake ambatan daraja na Huzaifa din. Wa huwa mimma yu'aidu ma sanadhkuru annahu lam yuhadhib tartiba ma dhakarahu min ashabi hadhihi manaqib, cewa Imam Bukhari a wannan littafi nasa bai jeranta ba, bai tace ya tsara ya jeranta waɗanda ya ambata a wajen faɗin darajojinsu ba. Kun gane? Saboda zaka ji ana tafiya ya kamata ce Bukhari ya faɗo wannan, ko ni na fahimci wannan abin tun da ke karanta sai ga cewa to ai wani ya kamata a ce manƙiba shi ta bayyana a waje kaza. Ina fatan fahimta. Da ya fara tarjama ta manzala da kabata sai ya gama da suna na Fadima, yanzu bayan mun gama wannan fa kuma zai fada kuma Hassan da Husaini.
Ina fatan fahimta. To da kaga da aka zo a sahar Nabi sallallahu alaihi wasallam, da aka zo aka bayanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, gidan manzan Allah, sai a kawo mene? Hassan da Hussein din misali, Fatima a kawo Hassan da Husaini, sai a kawo kuma surukai din misali. In a tunanin mu kenan. Shine wani ce to Bukhari Allah bai bashi dama ya jeranta abin ya tace su ba. Allah sa kun fahimta. Da haka bayan ya faɗi Huzaifa a nan kuma sai ya maimaita ya ina a can ƙarshen Kitabul Fadail din. Allah sa kuna fahimta. Wa yatamil an yakuna ifradu bi dhikri li'annahu arada dhikr tarjamatin walidahu aliman. Tayi kuma Bukhari na da wasu abu da qa'iq. Kun fahimta? Shine wani abin sai ka wasa kwalwa sannan ka gane. Tayi ba wai Huzaifa yake so ya amfita a nan ba, yana so a fahimci wani abu ne game da mene mahaifin shi ya Huzaifa din. To da Abdullahi da Ibn Hajar sai ƙara da mene kuma da mahaifin wane Ammar din shi ma kenan. مالك قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا إسرائيل عن المغيرة عن إبراهيم عن علقمة قال قدمت الشام فصليت ركعتين ثم قلت اللهم يسر لي جليسا صالحا، فأتيت قوما فجلست إليهم، فإذا شيخ قد جاء حتى جلس إلى جنبي، قلت من هذا؟ قالوا أبو الدرداء. فقلت إني دعوت الله أن يسر لي جليسا صالحا فيسرك لي. قال ممن أنت؟ قلت من أهل كوفة. قال أوليس عندكم ابن أم عبد صاحب النعلين والوساد والمطهرة؟ أفيكم الذي أجاره الله من الشيطان، يعني على لسان نبيه صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ أوليس فيكم صاحب السر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم الذي لا يعلم أحد غيره؟ ثم قال كيف يقرأ عبد الله والليل إذا يغشى؟ فقرأت عليه والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والذكر والأنثى. قال والله لقد أقرنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم من فيه إلى فيا. Imam Bukhari ce haddasana Malik ibn Isma'il, Malik Isma'il ba mu hadisi, qala haddasana Isra'ilu, Isra'il ba da hadisi al-Mughira, Mughira an Ibrahim Alqama, Alqama ke cewa qadimtu Sha, na iso garin Sham, fa sallaitu raka'atayn, na shiga masallaci ne sallah raka'a biyu, thumma qultu, sannan sai na ce Allahumma yassir li jalisan salihan, ya Allah ka sawwaƙe min abokin zama na gari, Allah ka san zai zauna kusa da ni wanda mafi shi mutum ne na kirki. Fataitu qauman fajalasu ilai, sai na zo wajen wasu jama'a sai na zauna, tunda ba gulma ake ba, galiban irin zama ne na ilimi kenan. Fa za shekun qad ja'a, ana nan sai ga wanda dattijo ya zo, hatta jalasa ila jambi, sai zauna a ɓangare na, a gefe na. Qultu, nace man hadha? Nace wai wannan? Qalu, suka ce da ni Abu Dardai, ai sahabin manzan Allah kenan Abu Dardai. Fa qultu, sai nace inni da autullah, lalle na roƙi Allah an yassira li jalisan salihan, ya sauƙaƙe min abokin zama na gari. Fa yassaraka Allahu li, gashi Allah ya sauƙaƙe min kai, kai sahabin annabi ne ma sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai ce min man anta? Abu da sai ce to kai kuma daga ina kake, daga wace kabila ko kuma daga wanda gari kake? Qultu, nace min ahli Kufa, ni daga ƙasar Kufa nake ta Iraki. Qala, sai ce alaysa indakum Ibnu Ummi Abdin? A can wajen ku a Kufa din ba akwai Ibnu Ummi wajen bayyana nufin Abdullahi dan Mas'ud, shi ake cewa Ibnu Ummi Abdin, shine wane? Abdullahi dan Mas'ud ko sahibin na'alaini, wanda shine ma'abocin takalma biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal wisada, wannan shine kuma wanda yake ba masu mutane wato iso ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu fasa wisada da aswaki, wasu fasara kuma da fulo dai da ake abin nan da shi. Sai dai Ibn Hajar da Ali sun karkata cewa wisada shine mai wanda yake isar da sako zuwa ga manzon Allah. Wal midhara, da buta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, midhara wato abin da manzon Allah ke tsarki da shi. Afikum alladhi azarahu Allah min al-shaytani, ashe cikin ku ba akwai mutumin da Allah ya tsashi ga shaydan ba? Ya'ani ala lisan nabihi sallallahu alaihi wasallam, yana a harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aw laysa fikum sahibi sirrin nabi sallallahu alaihi wasallama, ashe dai duk a Kufa din ba akwai ma'abocin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Alladhi la ya'lamu ahadun ghairu, wanda ba wani cikin sahabbai da ya san haka in ba shi ba. Kun ban abun ku? In ka gani yana fara daina tabbatar da maganar da muka fara tun farko.
Waye sahibu sir nabi? Huzaifa. Waye sahibu na alaini wal wisad? Wani? To waye a'adahu Allah minan nar? Ko kuma kowa daraja ce da Allah ba shi daban, wanda wani ya samu, wani bai samu ba. Allah samu dace. Sai yake ce sanin, sai ce sun maƙala sanin, sai ce da ni kaifa ya qara'u Abdullahi, ci yaya Abdullahi dan Mas'ud ke karanta wallaili idza ya gasha, suratul layli kenan. Fa qara'atu alai, sai na karanta Abu Darda'i wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wadh-dhakara wal untha, ko wadh-dhakari wal untha. Sai na ce na ga yanda karanta, sai ya cire wa ma wallaili idza gasha wan nahari idza tajalla, sai ya cire mene? Wa ma khalaqa dhakara wal untha, sai ce wa dhakara wa untha, ya cire wa ma da khalaqa ɗin ko. To sai ce to wannan shine ruwaya mashhuriya mutawatira, amma Abu da dai shi wa zakar untha yake sani. To yana so ya ji confirming daga wasu sabai yaya ya samu wanda ya dace shi kan haka. Sai ce kala, sai ce wallahi laqad aqani ha rasulullah sallallahu alaihi min fihi ila fiya, manzan Allah ya karanta da ni wannan sura yadda ka faɗa cewa malam kuɗin Mas'udu haka yake karantawa, to ni ma haka manzan Allah kan baka da baka, shi ma'anar min fihi ila fiya, baka da baka manzan Allah ya koya mu wannan karatun haka. Za ku zama kan hadisin a baya ko mutane suna gunaguni akan shi. In Allah kai mako na gaba sai mu tashi kan wannan hadisin din insha Allah ta'ala. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asitika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha bina jasarna ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. آمين. شكرا.